Alhamdulillah. A mu zaɓe alhamdulillah. Dama mu abin da muke so kawai a dai bari a yi zaɓe. Mun shirya, mun fito mu zaɓe, kuma na zo na yi zaɓe a mazaɓana. Yanzu za ka iya gani ga mutanen unguwa nan, kowa na cikin walwala da farin ciki, yana cikin annashuwa cewa an zo an yi zaɓe, suna jiran kawai lokaci yayi ne a yi announcing zaɓe. In Allah ya yarda, ga wasu can ma na zaɓe. Kuma zaɓe muna da yaƙini, muna da tabbaci za su yi mana adalci. Mutane sun fito sun yi zaɓe, abin da muke so su tsaya su yi abin da ya kamata, sannan su ja kunnen yaransu wanda suke aikin zaɓen nan, kada su yadda su ɓata BVAS ɗin nan, saboda yanayin an ce yanayin weather tana kawo tana ɗaukewa. Mun je wani akwati mun samu wani yaro ya yi kuskure, ya tura sakamakon zaɓe tun ba a gama ba, mutane na masu bige shi. Mun hana, mun ce a kira jami'an da suke gyara wannan kwamfutan domin su gyara. Mutane sun fito suna son su yi zaɓe.
To alhamdulillah, from abubuwan da muka zazzagaya muke gani, kusan ba inda na ga ana zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kuma zan iya faɗin cewa wannan zaɓe kusan alhamdulillah, kusan an ma kusan gama zaɓe. Abin da muke jira kawai a fara tattara sakamako duka baki da zuwa su ainihin gundumomi domin a tattara alƙaluma kafin a da sanar. Insha Allahu komai na tafiya yadda ya kamata.
Tafiya alhamdulillahi, abinda ma ba a taɓa tunani ba shi muke kalla a guraren. Saboda mutane sun ba da haɗin kai, sun mai da hankali, ba wani tashin hankali, ba komai.
Aiki alhamdulillah, ba wani matsala. Eh, mutane sun dai fito amma ba wai da yawa ba.
Tare da agent mun zo polling unit, duk inda mun masa bayani yadda ka'idojin aikin namu yake, kuma sun amince, kuma mun yi zaɓe, muna so mu tashi kuma lafiya insha Allah.
Kawai matasa dai an san mu da jajircewa da haɗa kai da son junanmu, to ina so mu ci gaba a wannan tafarkin. Mu so junanmu, mu haɗa kanmu, mu kiyayi duk wani abu da zai kawo mana cece kuce a tsakanin. Kuma zaɓe ta yi adalci, kuma dama tana yin adalcin, kuma an santa da yin adalci, kuma dama ya kamata dama independent, shi yasa ake kiranta independent, ba ta gwamnati ba, ba ta kowa ba, tana aikin ta tsakani da Allah. To muna kira da ita wannan hukumar zaɓe da ta ci gaba da wannan akan tafarkin da take. Kada
Masu zaɓe suna zaune lafiya, wanda suke gudanar da zaɓe suna zaune lafiya. Kuma dukkan mu nan da kuka gani, har da akwai 'yan PDP nan da ma suke zuwa suke raka mu.
Suke Yana tafiya kamar yadda ya kamata. Masu zaɓe a ƙaramar hukumar Kajuru da Chikun da Zaria kewaye da Basawa duk sun fito suna zaɓe kamar yadda ya kamata, ana bin doka da ƙa'idan zaɓe, kuma jami'an tsaro a making sure cewa kowa ya yi zaɓe lafiya ya.